Salim, gashi nan Allah ya kawo mu azumi ya sake dawowa. Wannan shine damar da wani ya rasa. Kamar yanda wacce shekarar da ta wuce akwai waɗanda da su aka yi azumci Ramadana. Amma wannan gashi ba su riske ta ba, suna makwancinsu a daidai wannan lokacin. Ta yiwu mu ma wata shekarar ba mu sani ba, wani wa kai wa wani wanda muka sani wa abokanmu, ba mu san wane ne zai kai ya ƙara ganin wani watan ba. Wannan ya sa a duk lokacin da Allah ya albarkace ka da ganin wannan wata na Ramadana, ka dage da ibada. Sannan wannan shafuffuka namu da muke yaɗa waɗannan abubuwa, musamman TikTok, sai ka tsaya abin da ya kamata ka yi yanzu, ka kalle shi gaba ɗaya, ka kalli irin abubuwan da kake ɗorawa. Shin menene wanda yake kuskure? Menene wanda wani zai kwaikwaya? Menene wani abu da ka yaɗa ba mutum ɗaya ba, ba mutum dubu ba, dubban mutane suka gani a duniya? Wata ɓarna da ka yaɗa wacce tana nan tana rarumo maka wani aiki na zunubi wanda muke fatan Allah ya kiyaye. Ka yaɗa alkhairi a duniya, ka saki alkhairi ta ko ta ina, domin yana daga cikin abin da zai riski mumini a makwancinsa, in ji Annabi, ya ce ilman allamahu wa nasharahu, ilimin da ya ji ya kuma yaɗa. Wani ilimin zai iya karantaswa, Allah ya hore mai ilimin. Wani shi kuma ilimin da Allah ya bashi yaɗawa kawai. Wani malamin zai ta karantaswar, amma iya mutanen da zai karanta ɗan kaɗan ne, kuma Allah ya bashi ilimi. Kai kuma kana da damar da in ka yaɗa wannan ilimin nasa, dubban mutane ne za su kalla. Annabi ya ce wannan abin zai riske ka a makwancinka. A dan haka waɗanda za ka ga suna ta zage-zage, suna ɗora batsa, ana kamo su, wallahi taimaka musu ake. Wannan abin za su yi ɗan dana sanin da sai sun ji dama ba su taɓa yin TikTok a duniya ba. Daga lokacin da suka yi ido huɗu da mala'ikan mutuwa, yau aka ce musu su ya zo ɗauka, daga lokacin mutum zai san ya yi kuskuren da bai kyautata wa kansa ba. Ta yiwu gaba ɗaya a rayuwar da yana TikTok ɗin bai wuce shekara 10 ba, amma in ya kwanta a makwancinsa, wannan bidiyon nan sai ya shekara 300 yana yawo, yana tara mai kaya kaya na zunubi yana kwance. Ka duba yanzu, to wannan alkhairi ya jawo masa? Bai jawo masa komai ba. A kowane lokaci kana da damar da zaka yaɗa alkhairi, kana da damar da zaka yaɗa sharri. In ka duba, masu yaɗa sharri suna nan, masu yaɗa daudu suna nan, masu yaɗa zina suna nan, masu yaɗa neman junansu ma duka suna nan, masu yaɗa lesbian suna nan. Kuma wannan abin za su yi ɗan dana sani lokacin da suka haɗu da Allah, domin wannan rana ta kiyama da kake gani, Annabi Adam yana tsoronta, Annabi Nuhu yana tsoronta, Annabi Ibrahim yana tsoron wannan ini na alkiyama, bare kai da ina me ka tanada, me ka taka? Ubangiji Allah ya taimake mu. Ubangiji, mu sai dai mu yi addu'a, mun sani sai dai mu shiga aljanna da rahamar Allah, amma ayyukanmu bai zama lallai su kai mu aljanna ba. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya kai mu aljanna. Duk wanda ya mana sharing ɗin bidiyon nan, wasu su ma suka ji suka amfana, Allah ya haɗa mu da shi a gidan aljanna.